Na 3 kenan ina rarrashinsa game da aniyarsa ta shirya gangami don ƙalubalantar wasu masu ɓata muhallin jama'a, kuma babu wata moriya da jama'a ke samu daga gare su. Ya bijire mani, ya ƙi jin kukana kan abin da nake gudu ya faru da shi na fushin hukuma. Amma koyaushe hujjarsa gare ni ba ta wuce cewa tsarin mulki ya bani damar nuna ra'ayina matsawar na yi abin akan doka. Da hawaye na sharaf-sharaf nake gaya masa cewa, ka tuna ni mai ɗakin ka ce, duk wani abu da zai shafi lafiyarka ko mutuncinka to fa ya shafe ni. Ni ma kamar yadda kake ƙoƙarin kare muhallinka da ƙwatowa al'ummarka haƙƙinta, ni ma fa shi nake yi, lafiyarka da mutuncinka nake ƙoƙarin karewa. Na ja wani dogon numfashi na ƙara da ce masa, na san kana da gaskiya, amma ina gudun hukuma ta kasa fahimtar ka, kuma ka san irin halin hukumominmu. Sani ya yi mani wani kallo sannan ya ce, baki san inkiyata ba halan. Na ce, na sani, Mandela. Sannan ya ce, don me jama'a suka yi mani wannan inkiya? Na amsa masa, don tsananin kishin al'ummarka. Ya ce, to don haka ki sassauta wa kanki. Ki dai yi mana addu'a Allah ya tsare ni daga dukkan mai son kawo mani cikas akan wannan manufatawa. Ina da rai kam ba zan iya shiru ba. A gurɓata mana muhalli, a kwashe mana dukiya, sannan a tafi a bar mu muna hamma. A taƙaice dai cikin wata ɗaya, Sani Mandela ya yi kiran jama'a don shirya zanga-zangar lumana, kuma kiran nasa ya samu karɓuwa, inda a ƙarshe ya jagoranci wannan zanga-zanga ta lumana. Abin baƙin ciki shine kamar na yi masa kambun baka. Jim kaɗan da kammala gangamin, jami'an tsaro suka kama shi. Sai dai kuma abin farin ciki shine kamun nasa ke da wuya, ƙungiyar lauyoyi da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama suka kai masa ɗauki. Ƙasa da awowi 48 aka gurfanar da shi gaban kuliya, ana tuhumarsa da laifin tayar da hankalin jama'a. Lauyoyi suka baje basirarsu wajen warware zare da abawar shari'a, suka fayyace abin da kundin tsarin mulki ya tanada akan haƙƙin da kowane ɗan ƙasa yake da shi na shirya gangami idan ya cika sharuɗɗan yin haka. Saboda rashin gabatarwa kotu cikakkiyar shaida daga jami'an tsaro, alƙali ya yi watsi da ƙarar, tare da yi wa jami'an tsaro kashedin kada su sake kama shi, matsawar ya bi tsarin doka a harkokinsa. Wannan goyon baya da Sani Mandela ya samu ya ƙara masa ƙarfin gwiwa a fafutukar da yake yi. Da tafiya ta yi tafiya, mutanen gari suka ƙara fahimtar inda gwagwarmayarsa ta dosa. Gabaki ɗaya suka ba shi goyon baya. Mandela ya sake shirya gagarumin gangami. A wannan karo ya samu goyon bayan dukkan mutanen gari. Suka fito kwansu da ƙwarƙwatarsu. Wasu suka saka singiletoci masu hotunan itatuwa, wasu suka riƙe kwalaye da rubutu mai cewa a daina gurɓata mana muhalli, a kyautata mana muhalli, a inganta rayuwarmu da sauran rubuce-rubuce makamantan haka. Wannan gangamin ya zo daidai da ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe don bikin ranar sauyin yanayi ta duniya. A irin wannan rana ce manyan ƙasashe masu arzikin masana'antu ke haɗuwa domin nazarin matsala da barazanar da duniya ke fuskanta akan ɗumamar yanayi da matakan da za a ɗauka na rage raɗaɗin wannan al'amari. A wannan ranar ce kuma wasu al'ummomin duniya suka san da wanzuwar garin Muna Fata da barazanar da mutanen ƙauyen ke fuskanta. Garin Muna Fata yana da yawan jama'a da yawan ciyawa da itatuwa da yanayin ƙasa mai kyau. Akwai babban kogi da ya ratsa ta cikin garin. Babbar sana'ar mutanen yankin ita ce noman rani da na damina da kiwo da kuma kamun kifi. Sai dai kash! Garin baya da makarantar boko da asibiti da wutar lantarki da titin mota da tsaftataccen ruwan sha da sauran ababen more rayuwa. Binciken masana ya bayyana cewa ma'adinan da ke akwai shimfiɗe ƙarƙashin ƙasar garin zai iya wadatar da al'umma. Da aka wallafa da tallata waɗannan ma'adanai a kafafen yaɗa labarai, nan take manyan ƙasashe da hamshaƙan attajirai suka yi wa garin dirar mikiya domin saka jari a harkar haƙar ma'adinai. Aka aune gidaje da filaye da gonakin wasu al'ummar garin. Bayan da aka biya su diyya, sa'annan aka tayar da su. Cikin ƙanƙanin lokaci aka kafa masana'antu, masu haƙar ma'adinan kuwa suka kawo na'urori. A yayin da wasu al'ummar garin ke baƙin ciki na karɓe masu filaye da gonaki da gidajen da suka gada kaka da kakanni, wasu al'ummar garin kuwa sai murna suke yi domin samun ci gaba na tattalin arzikin da suke bugun gaban garin nasu ya samu. Aka ɗauki mutanen ƙauyen da yawa aiki, sai dai ƙananan ayyuka ne da ba su wuce aikin leburanci da gadi da reno ba.
Shekaru waɗannan baƙin na cin karensu ba babbaka da ma'adinan garin. Ba zato ba tsammani, sai ga wani sabon al'amari mai tayar da hankali ya kunno kai a garin Muna Fata. Domin cikin waɗannan 'yan shekarun, aikin noma ya ja baya saboda rashin isasshen ruwan sama akai-akai. Ruwan kogin ya janye, abin har ya shafi sana'arsu ta kamun kifi. Sannan ga zaizayewar ƙasa, ga kuma gurgusowar hamada. Yanayi ya rikirkicewa al'ummar ƙauyen. Kai, ta kai saboda canjin yanayi, mutanen ba su iya bambancewa tsakanin lokacin damuna da kuma na rani, da lokacin bazara da na hunturu. Saboda wani yanayi yakan shiga cikin lokacin wani. Rashin ilimi ya hana su gano abin da ya kawo wannan canjin. Suna yi wa al'amarin fassarar sauyin zamani ko abin ya zo ne min indillah. Sani Mandela kuwa ra'ayinsa ya sha bamban da na mutanen garin nasu. Da yake shi ya samu ilimin abin ta hanyar sauraron kafafen yaɗa labarai, musamman rediyo. Sani ya gaya mutanen garinsu cewa wannan sauyin yanayi ɗan adam ke haddasa shi. Ya shaida musu cewa ayyukan waɗannan baƙin ne suka kawo musu wannan koma baya ko kuma ci gaban mai haƙar rijiya. Mandela ya gaya musu cewa sinadarai da dagwalon da masana'antu ke fitarwa su ne suka aibanta ƙasar garin, suka haddasa taɓarɓarewar aikin gona da ƙafewar kogin garin. Ya kuma nanata cewa sarar itatuwa barkatai da mutanen garin suke yi ya taimaka ainun wajen gurɓacewar muhallansu, kuma shi ne dalilin da ya sa yake wannan fafutuka domin a ɗauki mataki. Da yake sun fahimta sosai, sai suka rinƙa bashi goyon baya a duk shawarar da ya zo musu da ita. Sani Mandela ya nemi su haɗa kai su tunkari wannan lamari, a tabbatar da masu haƙar ma'adinai da masu masana'antu sun cika sharuɗɗa da yarjejeniyar da ta ba su damar cin moriyar albarkatun ƙasar. Ya lurar da cewa babban matakin ɗauka don yi wa kai rigakafi da kare muhallansu daga illar da ɗumamar yanayi ko canjin yanayi zai haifar musu shine yawaita dasa itatuwa ko bishiyoyi. Ya ƙara jaddada cewa idan ba su haɗa kai ba, za su ci gaba da zama a cikin yanayin kura da shan bugu, gardi da amsar kuɗi. Ya ci gaba da cewa rashin ababen more rayuwa a garin zai ƙara jefa al'umma cikin kasadar kamuwa da cututtuka da duk wani nau'i na koma bayan rayuwa. Wannan gangami na wayar da kai da Sani Mandela ke yi ya yi tasiri, domin ya tsoratar ya kuma tayar da hankalin masu masana'antu, tare da ankarar da su cewa matsawar ba su kiyaye haƙƙoƙin da suka rataya a gare su ba, suka rinka fitowa da matakan da za su kwantar da hankalin jama'a da yin kandagarki ga sauyin yanayi, watan wata rana za su gurfana a gaban kotu da waɗannan mutane. Nan take suka kira taron shugabanni da al'umma, suka sanar da su cewa za su gina makarantun boko da asibiti da titin mota da wutar lantarki da biyan kuɗin karatu da duk ɗan asalin wannan yanki, tare da yin bakin ƙoƙarinsu wajen kare muhallinsu. Ba faɗa kawai ba, har ma da aikatawa. Kamar wasa aka fara waɗannan ayyuka. Hakan kuwa ya kwantar da hankalin mutanen garin Munafata. Sani Mandela da ya yi wannan fafutuka har aka cimma wannan nasara, ya ƙara samun girma da ɗaukaka a wurin mutanen garinsu. Wannan dalili ne ya sa suke yi masa kallon mai kishin al'ummarsa da garinsu, har suna yi masa laƙabi da Mandela, wato ɗan kishin ƙasar nan wanda ya sadaukar da kansa akan al'ummar Afirka ta Kudu, Nelson Mandela.